Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Sharhin Dambe. Shirin da muke zakulo muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane kuma su yi muhimman bayanai. Kun san an ce kyan alkawari cikawa. Ga shirin da ya gabata ɗazu mun ce za mu sake dawowa tare da Mamman Bashir Ɗanliti, kuma ga mun dawo. Ba sai mun gabatar da kai ba tun da mutane sun ji abin da mun kai da kai ɗazu. Mamman Bashir Ɗanliti, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shamsu Shagon Niga, kai ma mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, tambaya ta farko, Ɗanliti, ina ga a bari mu fara ba Shagon Niga. Akwai wani kalami da mai gidan damben jihar Sokoto ya yi kwanakin baya, wadda na ji shi Ɗan Liti yana son ya yi martani kan shi lokacin nan. Cewa da Ali Kanin Bello da Dogo Mai Takwasara da Dogon Kyallu da Garkuwar Cindo, musamman su hudun nan, za a yi musu ritaya daga buga damben sarauta ko wata babbar gasa haka irin ta mota haka irin wadda aka yi Sokoto yanzu aka kare. Ya ka kalli wannan jawabi? Kana ɗaya daga cikin mai goyon bayan cewa a ba wasu matasa, don ya haɗu hujja ta cewa matasa yake so a ba dama su ma, in wa'annan na nan matasan ba za su iya taka wata rawa a zo a gani ba. Ka yadda kana ɗaya daga ciki?
To, ban yadda ba. Abin da ya saka jana cewa haka, su wayannan su ne suka fara damben gaba ɗaya, su ma ai wasu suka sama. To yau idan suna wasa ka ce za a hidda su ga damben gasa, bai yi ba. Matasa, idan matashi ana so ya taso, tabbas ya kai ya zo ya yi fight. Garkuwar Cindo, Ali Kanin Bello, duk waɗanda suka bige babu manya ciki, duk tsara su kawai ne.
Sun bugi manya.
Sun bugi manya waɗanda ba tsarar damben su ne ba misali. Sannan mafi yawa babba kake bigewa ga dambe, mafi yawa kai suna. Zan baka misali, Alasan ya bige ɗalin mata isaka. Dogo Mai Takwasara ƙara fitowar sunan shi, duk da akwai dai abin nan, amma dai ni zan iya cewa lokacin da ya bige Bahagon Balangada ne Amina. Kenan yau idan aka ce a'a, an zare wa'annan ba su nan, wa'annan kawai za a'a ba za a sana su wa'annan din sana me kake so su yi? Ali Kanin Bello yana da rayuwar shi cewa ko yanzu aka zo damben sarauta na gaba zai iya cin damben sarauta. An yi mai wani tanadi, wasu kuɗi da za a bashi cewa ka je ka daina damben nan, duk wata za mu baka kaza. Idan ba a yi ba, yana ji da ƙarfi a jikin shi da komai. Ali Kanin Bello ai an samu su dambe da shi da Dogon Mai Takwasara sun yi nan misali, an yi nasara. Dogon Dogo ya taɓa bige Ali Kanin Bello nan Sokoto, yana daga cikin abin da ya ƙara daga shi. Magana a cire babba cikin damben gasa completely, ni dai ban tare da wannan magana gaskiya, ni dai ɓangare na, ni dai ban yadda.
Mama Bashir Ɗan Liti, cikin hujjojin da ya kawo cewa suna hana ma na ƙasa tasowa su zama abin da ake suke son su zama, sannan su ma sun ci gasannin nan, alhamdulillah sun ci, sun ci, sun ci, ya kamata a bari na ƙasan su su ma su samu su amfana da irin waɗannan gasa. Kai da Shamsu hanya guda kuke ko ka bambanta da shi, ko kai da ɗan Sokoto kuna da?
To, na farko ni abin da zan ce, shi ka san idan baka yi wasa ba, ba za ka san darajar wasa ba. Shi Alƙanin Bello, Dogo Mai Takwasara da su wannan, ai yan wasa ne. Kuma kowa record take nema.
Gaskiya ne.
Idan ƙarfin ko bokiti kake ɗauka kana zuwa ban ɗaki, wata rana in an ce ka ɗauki bokitin nan ka je ban ɗaki, ba za ka ɗauka.
Ba za ka, sai dai a sa dan ɗan kai kai ma.
Sai dai a sa ɗan kai kai maka.
Wannan gaskiya ne.
Kuma wani zai dogon zamani, wani zai gajeren zamani.
Haka ne. Wannan gaskiya ne.
Kuma duka Mai Takwasara da Alƙanin Bello duka ba su shekara 40 40 ba.
Babu wanda ya shekara 40 cikin su.
Kuma ƙarfin ka zai kawo ya isa cikakken ƙarfi in dai kana ci, kana ƙoshi, kana da lafiya.
Shekara 40.
Sai ka shiga shekara 40.
Sosai.
Kuma sai ka duba kawai al'amari ko ya zo na gani da arziki da za ga cewa yan damban da ba sa saurin ritaya.
Ba sa sauri.
Sosai.
Sai ga mutum ya kai yana da 'ya'ya ko da jikoki ma yana yin wannan wasan.
Bagon Dutse mara har ya bar dambe yaro bai taka mai.
To kaga a wannan wurin ba za ka ce a'a wai ajiya. Kuma Alƙanin Bello ana biyan shi albashi na dambe duk wata. Mai Takwasara ana biyan shi dambe duk wata. Idan ka zo ka ce kayi musu ritaya, ita gurin tana ba mutum albashi baya aiki?
A'a.
Eh.
Sai dai ta bashi fensho ko garatuti.
Eh?
Sai dai ta bashi fensho ya ansa cikin bacin rai.
To kuma yawanci your contract ake ba su, kana yi da ake yi da kai. Idan ka daina, albashin da kake shigowa hiwa kake noma, kake cin abinci. Sai a ce kuma a yi wanda ya mara ta na shi zai baka. Sannan Idan ka ce kai a matsayin ku mu na shugabanni mace a za mu zo mu musu ritaya, ai ba a yau a sport ban taɓa ina ga mutum ritaya ba, sai dai da kansa ya ga cewa ba zai iya ba idan shawarwari.
Ba fa yana magana daga dambe gaba ɗaya ba fa. Yana magana daga irin damben sarauta ko irin wannan dambe na mota, tunda nan ma ya cire su.
A'a, To ai wanda aka ji, to ai yau abin da ya kamata su da suke da ra'ayin wannan sai su sa tournament su ce babu su, amma sarauta sai wanda ya isa.
ba su ma buga ba.
Thank you. Jarumtaka kake sa ka
Sarauta sai wanda ya isa. Yau yanzu na ga dama zan iya cewa alƙalin bai ce ni ma din damban kasuwa. Zai je kasuwa ya je ya siyo abu da kuma ya je kayan buɗe kayan training a gidansa, ya yi training, ya dambe, ya boxing, ya komai da komai. Sai ce kawai ni in an sa dan masarauta shi zan yi. Idan sarauta ta kai naira miliyan 20 ko miliyan 50 ko miliyan 100, ko wata zai hare yana ci kuma ya dawo ya zo ya zuba zari ya ci gaba da kasuwa.
Sosai sosai.
Wannan abu ne na mai kyau, amma ba yiwuwa ka ce a'a, a ce ba su da wani tournament suke yi. To idan ba sa yin dambe, idan suka je National Sport Festival suna wurin aikin su, ya za su yi magana a wasa? Ba a ce mutum kuma kowa ya kai idan kana tashe, akwai lokacin da wani zai taso ya taushe ka.
Eh, ya taushe ka, wannan gaskiya.
Kuma shi wasa da mun gaba yake yayi baya.
Wannan haka yake. Gaskiya ne.
Idan example a cikin mu ƙungiyoyin dambe na Najeriya, za ga yau gobe wannan gidan yana da mutane, jibi kuma ya wani yayi ƙasa,
Wani ya daga.
Ya tashi sosai.
Wannan gaskiya ne.
O sai a ce a ka daina.
A'a, ba zai ba.
Eh, tunda a yanzu ba Alizuma yanzu yana cikin abin nan ba, ba yi yake ba, sai a ce a Alizuma daina harkar dambe.
Yi yake.
Ko kuma sai a ce a oke ku daina harkar dambe, ko ya ce bature ma a gidanka baya cika ba mutane sosai, a daina.
Ba zai ba.
Mutum shi ke ganin cewa ga wani abu da ya fiye man alheri, bari in koma can wurin, ko kuma ɗan nina sun taso yanzu a yanzu ya abin bahago, me yasa ya bari? Ya ga cewa ga Yahaya ya taso, ko ba gane ba, yana tare masa faɗa, ya ga to ai gware ya koma gefe.
Ya taso.
Ya yi kallo, wannan gaskiya ne.
Ya kallo.
Haka.
Ai kamawa take, kuma ga 'ya'yanka sun taso, ko kuma ga sirikinka ya zo ya kai ga ai kayi aure, ka aure da yarka. Zaka cewa ai sirikinka ba zai ga an buge ka ba, ka ce ka haƙura.
Gaskiya ne.
Sosai.
Shi matakin barin wasa daban suke.
Gaskiya ne.
Akwai wanda ma iyali zai ya fara samun 'ya'ya. bai Sai ya ce ya bari saboda bana buƙatar ko a waya 'ya'yana su ga ana bige ni ko wani makamancin haka.
Yawwa, sai ce ya bari. Yawwa, to kaga duka irin waɗannan abubuwa, lokacin da mutum zai bari shi da kansa zai ba kansa, amma ba kai ba, mutum yana iya ci da gidansa. Ana iya sa mai damba a sati ya damban 200,000, 300,000 ya ba iyalansa. To so kake je ya sata?
To.
Idan babu ne zai samu kuɗin da zai taki in ma mai noma ne kai.
Wato kana nufin damben kasuwa bai iya riƙe irin waɗannan 'yan damben yanzu?
Ina, ina. Yanzu ka gama a lokacin da kai ma example, a lokacin da za ga mutum yayi damba, an zo ana ta liƙa mar kuɗi, sai dan bai samu 300,000, 200,000. Yanzu a Najeriya akwai?
Gaskiya sai dai maybe kila
Sai sa'a.
Ka gaya ma akwai?
Sai sa'a.
To saboda mutane zamani ya canza, yanzu kuɗi ake nema ba suna ake nema ba.
Sosai, kuɗi yake nema a dan ba suna ba gaskiya.
Shi yasa ake ganin kowanne su ma 'yan kallon yanzu ba tunanin ka je ka liƙa kuɗi ba ne, tunanin ka dai ko ka zo ka biya gate ɗinka ko mun tsadarsa, kai kallo. Idan ɗan alheri za ka yi mutum a gefe ka zo ka masa. Sai da 'yan fakijin ne za su zo fili ana tababar, to doka ne ma za ka zo kana ta bar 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 bar.
Wannan haka yake.
Eh, yawwa.
To amma idan aka sa wani competition, shi yasa ka ga muna magana cewa ya za mu yi mu haza competition cewa 'yan damban nan su dinga ba kai ka ba mutum mota kaɗai ba. Idan aka ce ga mota nan wanda zai hau, a ce ga miliyan 5 ko ga miliyan 10, idan ya ba malamansa 1,000, miliyan 1, kashe miliyan 1, ya ba iyayensa miliyan 1, zai je jajari. Motar nan zai dinga hawa.
Zai jajari. Gaskiya ne.
Eh, kuma ina za a nemi kuɗin nan?
Gaskiya ne.
Sannan kuma da canjin yanayi.
Yawa, ina za a nemi kuɗin nan?
Kan
Za ka ce ina za a nemi kuɗin nan?
yanayi.
Wurin 'yan kallo.
Wurin 'yan kallo za a nema.
Sosai.
Yanzu za a yi wa a ce gate ɗin nan naira 100,000, in aka tsawon damba mai kyau aka ce 5,000 5,000, biya za a yi.
Biya za a yi sosai.
A zo a kalla.
Mu duba guda hudun da yake magana, kana ganin yanzu suna kawo 'yan kallo ga a gidan dambe?
Sosai.
Kai mai gidan dambe ne.
Ka je ka sa ka ce alƙalin Mai Takwasara da gado yau ko gobe ka ce ga gidan nan aiki su ba an yi ba.
An yi.
Yi sosai.
Mai Takwasara da alƙalin Bello har rigima ka zo ana yi.
Ya cika kuma. Kwarai da gaske.
Tabbas.
Gidan bai cika ba.
Ya cika.
Sosai.
Idan ka ce a'a nan mu nan an gaji da shi, Lagos ana so,
Sosai.
Abuja ana so.
Ni kenan na ƙalubale kwanan baya, na ce idan yau za a samu Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello dambe, aka ce za su yi dambe ranar kaza, insha Allah ba duk dambe zai tara mutane za su tara. zai tara ba.
Ba ta mutum waye zai kama 'yan kallo fiye da su?
Shansu shagon niga. Bari mu duba guda ukun da sun ka shiga damben sarauta. Ana iya cewa ana iya yi hukunci da irin wannan damben da sun ka shiga.
Ko yanzu alƙalin Bello wallahi zai iya cin sarauta.
Yawa.
Abinda nake a damben sarauta bana.
Ko yanzu Dogo Mai Takwasara zai iya shiga sarauta.
Sosai.
Abu ɗaya example ne ke damun Dogo, da Dogo zai koma ya samu kiwo kuma ya je kuma ya ci gaba da training, wallahi tallahi kuma yana iya maka.
Kuma na faɗa kuma na sake faɗa, Garkuwar Cindo ya give up da dambe, ya haƙura, ya koma can wani tonon kwaranda. Na ce dawo. Ya zo ya dawo ya fara training, duk wanda suka buge hidin sai da ya rama.
Sai da an yi.
Tabbas, tabbas.
Eh.
An yi.
Tabbas.
Autan Mamman ya kai ya haƙura saboda tsoro ya riga ya kama shi. Na ce dawo, zo ka fara training. Ya fara training, yanzu akwai a cikin in kana an saka ɗaya kasa na biyu.
Gaskiya ne.
In baka sa shi na
To ita duniya da mun kamar ku da masu tashar YouTube, gobe za ka tada wata tashar ka tayi hop sama, kai ake cewa gobe za ka tayi ƙasa.
Wata rana za a ce wani ne.
Sosai.
A yanzu nan ba tana ganin ga kana ɗorawa ba ka ɗorawa ba, amma ta wani ake yayi.
Ta wani aka kalli, wannan gaskiya ne.
Mu tana kuma Ta dawo.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Haka ba wai abin
In ka dage ai ba ga haka da ta kai wani sai na yi dutsen mari na yi program. Shikenan sai na horhodo.
Ba abin nan ba, wallahi gaskiya.
So bari mu duba su wa'annan 'yan damben guda huɗu a damben sarautar bana. Shin ana iya cewa sun hana matasa yin wani abin a zuwa gani?
Ba suna ciki matasan suka kai.
Gaskiya ne.
Matasan mutum nawa ne? Dogon Kyalli baya ciki.
Yana ciki.
Tafasara baya ciki.
Yana ciki.
Yayan Tarasa baya ciki.
Yana ciki.
Garkocin da baya ciki.
Yana ciki.
Wa ma ya ci to gaba ɗaya kuma?
Eh, to ina ga
Ali ne ya ci ma gaba ɗaya.
To abinda kenan Tambol ke magana ya zo gaskiya cewa har Alƙanin Bello ya hana matasa su yi su masu
Ba magana hana ba ne.
Ba dogon dogo ba da dogon dogo ya final ba.
Da dogon dogo.
Yanzu ai dogon dogo ko kaso ko kaki a gurin ma da aka ce ma dambe shine zaka faɗa na farko. Inda ka san me dambe a iskan da yake bugawa yanzu.
Ah, har da Bahagon Ali Kansilan da Dogon Isa duka iya.
Wayannan ai ba ma irin shi ne ba wannan ai.
Tsaya.
Amma
Eh, ni
Ah, kai ma har abin Ya lala.
Dogo ya wuce wayannan.
Na'am.
Shi yanzu ni ga magana da ya faɗa, kana ganin kamar cewa kada ka na goyon bayan sa. Kai magana babu Alkansila, kai magana Dogon Isiya.
Babba, eh.
Yanzu cewa muka yi za mu ba da fair play. Ballon d'Or na dambe. Za mu ba da naira miliyan 1 na ɗaya. Za mu ba da miliyan 500.
Eh, 500,000 na biyu.
Biyu. Tunda mu ne za mu ba da wannan, kamar yadda aka ba da Ballon d'Or na gaba da dambe za mu bayar.
To.
Sai wani da ya zo ya kawo magana sai ya ce ai Bagon Alkansila. Ya ce ai Bagon Alkansila baya ciki. Menene yasa baya ciki?
Me yasa bai ciki?
Yawwa, yana jihar Katsina, yana buga dambansa. Idan wani tournament ya taso wani na haɗa mutum 100 ko mutum 50 ko mutum 30, me yasa baya participating?
Alhamdulillah.
Wannan gaskiya ne baya Mun rage ganin shi gaskiya.
Yasa baya participating?
Wannan kuma hujja tana gare shi, ba za mu iya cewa ga dalili.
Kaga ai baka tunda baya buga tunda baya buga league, kaga baya nan.
Za mu yi
Dogon Isiya ya ci goal a festival. Ka gaya min tournament din da aka yi yanzu, an yi ana final damban mota a Sokoto. Akwai Dogon Isiya a ciki?
Babu.
Ya buga wasan? An yi damban gwamna a jihar Kano. Kaga ya buga wasan?
Bai buga ba.
Eh, amma duka wannan yaran matasan masu ciki suna ciki. An yi damban gwamna, kaga ya buga wasan?
Suna ciki.
Eh, to ba za ka gane cewa ba ya kai ba sai yayi da ƙarami, sai yayi da babba, sai yayi da dan zamani.
To. Ina fatan mutane kun gamsu da kila
Yanzu da aka zo da ita ma kwanan baya na ce ni ina buƙata a jarraba haka. Ai ni ina cikin wa'anda ke ganin cewa lalle Bahagon Alkansila ya kai dan nan bi. Lokacin da yake magana cewa yana son ya jarraba kama Alƙalan Bello, sai na ce ni ina buƙata haka don ni ina son ya je ya jinjina ya ga nauyi ne ya kai ko bai kai ba.
Gaskiya ne. Chairman, wannan ya kawo mu ga magana
Amma yanzu kafin mu je wannan, yanzu kai a ganin ka wa zaka ba Ballon d'Or?
Eh to, ni ba ni da ra'ayi yanzu, ni tsakiyar ku nake, ni ba a ta.
A cikin
Asalin dambe ne kai ai ba.
Ai mun ce idan za a ba da Ballon d'Or wannan na dambe, wane da kai dole za a ɗauki da iyawa.
Jamus aka ce ba.
To kaga dole A nan wurin in ka ce in faɗi ra'ayina, kaga ka kasa na
Za a ɗauki record.
Ba ra'ayi
sauka.
Ba ra'ayi ba ne.
Ba ra'ayi ba.
To
Gaskiya za ka
Duk abin da za ka faɗa
babu wanda ya fi cancanta kamar misali Alasan. Eh, Alasan, saboda in aka duba irin daɗewar da ya bai faɗi ba, in ka duba daga sallah zuwa yanzu da an ka fara duk waɗannan ƙididdiga, Faɗuwar shi ɗaya ce ga shagon Audun Tunga.
Faɗuwar shi ɗaya.
Ali ya faɗi, Autan Mamman ya faɗi, duk waɗannan da ake magana kusan in ce duk sun faɗi. Kuma duk competition ɗin da aka shiga, Alasan at least ya kai semi final in bai kai final ba. So suna ɗaya daga cikin ƙididdigar da mutum zai yi ya auna nauyin Alasan gaskiya.
Sannan kuma ya biye kamar an ce aka ce Ballon d'Or kuma bai kai a cikin tournament guda uku. Eh, kaga bai participate din damban Katsina ba.
Na keke napep.
Na keke napep. Sannan kuma duka yayi wannan participate din guda uku dan bai ɗaya ba laifi ba ne ba. To amma guda uku nan bai ci ko ɗaya ba.
Bai ci ko ɗaya ba, amma ai ba a kai ƙarshe. To mu dai magana, ba a kai ƙarshen wannan wanda muke ba.
Akwai ɗaya a ƙasa.
Akwai ɗaya ƙasa.
Kana ji a
To jama'a, wannan
da performance ba. Ana amfani da
kahin mu wuce, to mu dawo kan maganar ya za a yi a yi jifa ƙuri'a.
Ku za ku jefa masu gidajen dambe ko 'yan kallo za ku ba dama na shi wannan wanda ya fi cancanta?
Ai ba zai yi ba.
Wani shugaba?
Ne wanda ya fi cancanta ya zama kamar Ballon d'Or da kuce za ku ba da best.
Ballon d'Or ba.
Ai kamar idan za a ce Ballon d'Or, ai kamar kai ma za ka kawo ra'ayinka, ai matsanin wasa ne kai.
Eh, ana ba 'yan jarida dama su jefa ƙuri'a, ana ba masu gidan dambe da wasu 'yan dambe ma, amma ba kowa kaga ko can daga daga coach sai captain, Coach da captain ake ba
To shi wannan Wannan ba ƙuri'a za a ba Su ne ƙuri'a kanan.
Yanzu misali, ai akwai channel za a duba kamar guda 10.
dama su jefa ƙuri'a.
Su 'yan kallo, ka gane, za su faɗa, sai kai photocopy.
To sai a tura maka.
10, a ka takarda guda 10 na photocopy ɗin mutane, ga san wani mai sunan shi wane wani, ka sai a yi ɗaya bayan ɗaya. To wani daga YouTube kaza, wani ya ce kaza, wani mu duba wane ne, wane ne, wane ne, wane ne.
Waye yawan ƙuri'u?
Waye ƙuri'u. Sannan sai kuma a zo a ɗauki mutane.
Hujjar shi.
Yau hujjarsa, sai a ɗauki kuma masana kamar irin ko irin su Mamman Skifa, irin su ƙungiyar damba ne, mutum uku ko huɗu, sai a zo na a shimfiɗe ta. Sai a ga kuma an yi muhawara akai, aka ce to a ce wane ne.
Akwai Ali Kanin Bello cikin lamarin, amma ba dai za.
To ai
Idan aka ce ga mutum uku sun zo, duba ka ji.
Idan aka ce
Idan aka ce ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ba za a ce a duk wannan ya fi wani yawan ƙuri'u shi kenan.
Gaskiya ne.
A shin ba yawan ƙuri'un ba, a zo a duba a ƙasar ya cancanta.
Yawa, ba soyayya ba.
Hujjoji sun tabbata. Ai aka ce soyayya za a yi amfani da ita.
Ai ba ai, sai a Yanzu sai a ba Ramadan Garba.
Yawwa, ni na ƙara fitowa da magana Shine magana.
To, gaskiya ne. To Shamsu, bari mu dawo kan magana mai muhimmanci wadda na ɗauko ɗazu. Ɗan Liti an zaɓe shi a matsayin wakili na kwace-kwace da 'yan wasa daga hukumar Federation ta Najeriya gaba ɗaya, wanda Allah ya bashi abin nan. Ya ce ya tallata wato kamar manufofin shi na alheri da abubuwan da yake son ya kawo. To kafin mu tsallaka wannan magana, akwai yunkurin da wasu mutane ke yi don ganin sun tsaftace ita wannan harka ta dambe. Har sun kawo dokoki da laifuffuka da kowane ga laifi ga hukunci da sauransu. Kana ɗaya daga cikin masu haɗa da waɗannan hukunce-hukunce. Mai haɗa da hukuncin abin da zai kawo ci gaba, ya za a yi shi ya kawo ci gaba?
To na farko, kamar yadda ka ce, na faɗi ban faɗi abubuwan da zan yi ba. Idan aka ce magana ta dambe na gargajiya a cikin ƙungiyoyin gidan dambe ake yi. Na farko, ni ba national chairman ba ne a ƙungiyoyin dambe. National chairman shine mai girma Aminu Goji.
Na'am. Ai ni ban kira ka a matsayin mai girma mai chairman ba.
Ya ka ci, misali ai. Amma idan ka ce inda zan nemi kuri'a, duka cikin masu gidajen damben nan ba wanda zai jefa mu kuri'a. Haka babu wani izinin da zan zo in ce musu, in shigo yan YouTube in ce musu ai ga aikin da zan yi, ga aikin zan yi. Wanda suke da alhakin su zaɓe ni, su ne zan gaya musu ga abin da zan yi, ga abin da zan yi.
A ranar zaɓe kenan.
Sun Ba ranar zaɓe ba. Zan kira su, mu zauna da su, ni ka cewa to ni ga abin da nake so, ku cancanta ku zaɓe ni, ku cancanta ku zaɓe ni.
In ba ka cancanta ba a ƙyale ka.
In ba cancanta ba a samu wani.
To.
Kaga wannan ɓangare ne wanda ba zan fito cikin ƙungiyoyin dambe ko yan kallon cin zaɓe ni ba. Sannan kuma magana da kake magana na ci gaba, ina magana ci gaban da zan kawo a wannan inda hukumar da aka zaɓe ni, hukuma ce ta National Sport Festival. Ba na son a ce an danna hakkin 'yan wasa a matsayin na mataimakilin 'yan wasa. Zuwa abin da ba na daidai ba na 'yan wasa, zan ce ba mai da ba. Eh. Su wannan abin mu shi ne zai shafa, ba zai shiga cikin hurumin wani inda babu ruwana ba. To amma kuma kana maganar hukunci na 'yan wasa da waɗansu ake yi, haka ke magana ko?
Eh, wanda kuma suna yi ne da niyyar su tsaftace ita wannan wasa, su babu a kauce ma rigingimu da irin wato cin zalin wani ɗan wasa ya ci zalin wani ɗan wasa. Sun ɗauko wannan abin tire-tire, duk mutum ya yi laifi suna hukunta shi, amma kana ɗaya daga cikin wanda duk sun kai hukunci kana saba ma wannan hukunci.
To ai ba abin da ba, ai ka san duk wanda ya san idan ka ce ɗan Liti a Najeriya, in dai a harkar damba ne, idan ana gunki za a yi gunkin ɗan Liti.
Gaskiya ne.
Amma duk inda ka sani al'amari, idan na zo ma da matsayinka na da ka daɗe a cikin dambe, na zo maka da abu na renin hankali, kai kanka ba za ka ɗauka ba duk yadda muke da kai.
Sosai.
Amma idan na zo maka da abu na gaskiya, za ka ji wani abin da babu daɗi, amma an ka tambaye ni ka ce mun wane, in nan ka tambaye a kai haka, in na ce alami a abin da kai ɗin ka daidai ba ne ba, ya za ya kamar ni a ce ba a neme ni a cikin shawarwari? Yanzu idan aka ce za a neman yan jarida a cikin YouTube, dole sai an sa abu su bawo su jama'a su Mamman Ski ba, dole sai an sa ka a ciki.
Gaskiya ne.
Idan ma baka sa shagan diga ba, wannan ba laifi ba ne ba.
Amma
Kai zaka ce ai ba shi ba wani ka ce ma wani abu ko ba gane ba. Tunda Al'amiri ya shiga.
Sosai, ni ban da matsala yana.
Ya ce shi bai da matsala, ko ba gane ba?
Haka ne.
To amma idan aka yi abu kawai sai aka ƙetare kanka, ana ta yin abu kawai na cigaban ƙasa, cigaban wasa na ƙasa, An yi gayyatar ka kuma an bar takarda za ta tafi. Yanzu a ce an turo tiket ɗin jirgi na za ta tafi America, tiket guda 10. Sai ka je kawai an ɗauki shagon niga, an ɗauki wani can abu nan, kawai ba ɗauko ka ba. A za ka ce a waɗannan mutanen.
Da 'yan jarida sun ka samu matsala da shi, ba an shirya musu ajo an ka cire ni ciki ba. Na ce kala. Ai ni ba ka sani cikin wannan tsari.
A'a, misali.
Ni duk wannan abu, ni dai in dai abu ne yana da ci gaba, zan goyi baya ko da ba ni ciki.
Ji misali ai. Kai daban, ni daban. Kai idan ka goyi bayan wani abu daban.
Eh, in dai na ci gaba ne, ko ba a gayyace ni ba.
Babu ci gaba.
A tsaftace wasa, mutum ya yi laifi a hukunta shi nan, gobe kai ya sake, kace ba ci gaba ba.
Ba ci gaba aka zo da shi. Ba a gini ta sama.